Malam, tambaya ta ita ce, yana tambaya ne game da artificial pregnancy, sai yake cewa meye hukuncin sa a shari'ar Musulunci?
Ai babu wani abu artificial pregnancy. Artificial pregnancy shine wato ciki wanda yake ɗan adam yayi. Ɗan adam ba yi yake yi ba. Akwai dai IVF, in vitro fertilization. Wato wanda yake za a yi ciki ba a cikin mahaifa ba. A yi ciki a kwalba, ita ce dai wato atfalul anabib. Wanda ake ce ma test tube babies. Wato a ɗauko ƙwan mace, a ɗauko maniyin namijin, sai a haɗa a laboratory, a ɗaki, a cikin kwalba, a cikin crucible. Sannan idan aka samu barbarar suka haɗe, aka samu yayi, ya soma raba kansa, ya soma tatsawuri. To in ya kai wani, in kamar ya kai wani lokaci, kamar ina jin sukan ɗauki kamar sati 3 ne. To sai kuma ita matar sai ta je sai a ɗauka daga cikin kwalbar a sa a mahaifarta.
Na'am.
To wannan yana daga cikin abin da malaman zamaninmu suka, tunda daga cikin sababbin abubuwa ne, yana daga cikin abin da malaman wannan zamani, fuqaha ɗinmu, Allah ya saka musu da alkhairi, suka yi dogon suka yi nazari akai, suka fitar da hukunci. Sun fitar da hukunci cewa wannan abin yana da halaye daban-daban. Kamar guda bakwai suka ambata. A cikin halaye bakwai ɗin nan, ɗaya ce ta halatta. Wadda kawai ta halatta shine a ɗauko ƙwan mace, a ɗauko maniyin mijinta. Idan aka haɗa, a mayar cikin mahaifarta ita kanta. To wannan shine kaɗai ya halatta. Amma a ɗauko ƙwan wata mace, idan mace ya zamanto ita ba ta haihuwa saboda ba ta yin ƙwai, ko ƙwanta ba zai iya barbara ba, a ɗauko ƙwanta, a ɗauko maniyin mijinta, a haɗa a sa a nata cikin, bai halatta ba. Ko a ɗauko ƙwanta, a ɗauko maniyin wani namijin daban saboda namijinta baya yi, a haɗa a sa a cikin mahaifarta, wannan bai halatta ba. Ko a ɗauko ƙwanta, a ɗauko maniyin mijinta, a haɗa ya barbara, a sa ma wata mace, a ɗauke ta haya, ita ta goyon cikin, wannan bai halatta ba. Duk wa'annan suwar ne wanda ba su halatta ba. Surar kawai da ta halatta shine wannan: a ɗauko nata ƙwan, a ɗauko maniyin mijinta, a haɗa, idan ya barbara a mayar cikinta ta goyon cikin. To wannan ya halatta a bisa fatawar da malamai suka yi. Amma in ba wannan surar ba, a surrogacy da ake yi da duk kuma sauran surori da aje sperm bank. Ka san waɗansu za ka ga za su je sai su ce su suna nema a saman musu a maniyin wanda yake mai shuɗin idanu, a farar fata, sai a haɗa domin ta samu ɗa wanda yake cewa mai shuɗin idanu. To duk wannan bai halatta ba.
Wahala. Ko wasu mashahuran mutane ko masu ƙwaƙwalwa haka dai da sauransu.
Irin wannan duk bai halatta ba. Don kamar nau'i ne na kamar haifar ɗan shege.
Gaskiya ne.
Haihuwa ce ba ta aure ba.
Eh, na'am, na'am, na'am.
KTV3, tafarkin rayuwa.